Ga labaran duniya daga Dala 360, farko muhimman kanunsu.
Farmakin rundunar sojan saman Najeriya a maɓoyar 'yan ta'addar ISWAP ya hallaka sama da kwamandojin 'yan bindiga 30 a ƙauyen Kolleram da ke gaɓar tafkin Chadi a jihar Borno. Majalisar Dattawa a yanzu sun kwashe watanni 10 ba tare da sun miƙa ƙuduri ko ɗaya ba. Daga ƙetare, ƙungiyar tsaro na NATO ta yi Allah wadai da harin da Iran ta kai wa Isra'ila, tare da yin kira na ganin an kiyaye kare hare-haren domin gujewa zubar da jini. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Laraba, 7 ga watan Shawwal bayan hijira, wanda ya yi daidai da 17 ga watan Afrilu shekara ta 2024. Kanan labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Khadija Bala Uba. Farmakin rundunar sojin saman Najeriya a maɓoyar 'yan ta'addar ISWAP ya halaka sama da kwamandojin 'yan bindiga 30 a ƙauyen Kolleram da ke gaɓar tafkin Chadi a jihar Borno. Daraktan hulɗa da jama'a da yaɗa labarai na rundunar sojojin saman Najeriya, IVM Edward Gabkwet, ya sanar cewa daga cikin manyan kwamandojin 'yan ta'addan da aka kashe a harin akwai Ali Dawud da Bakura Fallujah da kuma Malam Ari. Sanarwar da Gabkwet ya fitar ranar Talata a Abuja ya ce jiragen yaƙin Operation Haɗin Kai na sojin saman Najeriya sun kai farmakin ne ranar Asabar 13 ga watan Afrilu. Ya bayyana cewa harin ya yi wa 'yan ta'addanci mummunan illa a yankin arewa maso gabas, wanda hakan wata gagarumar nasara ce da yunƙurin daƙile ta'addanci a yankin. Majalisar Dattawa a yanzu sun kwashe watanni 10 ba tare da sun miƙa ƙuduri ko ɗaya ba kafin su ci zaɓen da ya kawo su Majalisar Dattawan. Tun da farko sai da kowanne daga cikin tsoffin gwamnonin huɗu ya kwashe shekaru 8 yana shugabancin al'ummar jiharsa. Daga cikinsu tsohon ɗan gwagwarmaya kuma tsohon shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC, tsohon gwamnan jihar Edo Adams Oshiomhole ya shafe watanni 10 bai miƙa wata buƙatar jama'arsa ga majalisar ba. Haka kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara Sanata Abdulaziz Yari babu ƙudurin da ya gabatar a watanni 10 da ya shafe a majalisar zuwa yanzu. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Daga ƙetare, ƙungiyar tsaro ta NATO ta yi Allah wadai da harin da Iran ta kai wa Isra'ila, tare da yin kira na ganin an kiyaye kai hare-hare domin gujewa zubar da jini. NATO ta soki harin da Iran ta kai cikin dare, inda ta ce tana sanya ido kan abubuwan da ke faruwa domin ɗaukar matakan da suka dace. Mai magana da yawun NATO Farah Dakhlallah ya ce yana da matuƙar muhimmanci a kiyaye domin rikicin na iya dagula lamura a Gabas da Tsakiya, wanda hakan na barazana ga zaman lafiyar a duniya. Sai dai Iran ta yi barazanar duk ƙasar da ta taɓa sararin samaniyarta wajen kai mata hari, to za ta ɗanɗana kuɗarta. Ga rahoton da abubuwan da suka faru a rana mai kamar ta yau tare da Umar Ishaq Umar Sharaɗa.
A rana mai kamar ta yau a shekarar 1492 Christopher Columbus suka rattaba hannu kan yarjejeniya da masu mulkin ƙasar Sifaniya domin lura da kuma lalubo Indies da kuma bayanan nan na ra'ayinsu na juyar da mutane zuwa Catholic. Hakan ya sa an mishi alƙawarin kawo 10 daga dukiyoyinsu da ma shugabancin duk wata ƙasa da aka mamaye. Kazalika, a rana mai kamar ta yau a shekarar 2012 aka siya daɗaɗɗen tsohon littafin ƙasar Turai na St. Cuthbert Gospel na ƙarni 8 a kimanin fam miliyan 9. Daɗin daɗawa, a shekarar da muke ciki William Holden da Harry Reasoner suke bikin zagayowar haihuwarsu. A ƙarshe kuma, a rana dai irin ta yau a tsakanin shekarar 1706 zuwa 1790 Benjamin Franklin ya mutu. Ƙarshen rahoton kenan. Umar Ishaq Umar Sharaɗa ɗauke da rahoton.
An Da Umar Ishaq Umar Sharaɗa da wannan rahoton. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da ku saurara. Kun ji cewa farmakin rundunar sojin saman Najeriya a maɓoyar 'yan ta'addar ISWAP ya hallaka sama da kwamandojin 'yan bindiga 30 a ƙauyen Kwalleram da ke gaɓar tafkin Chadi a jihar Borno. Majalisar Dattawa a yanzu sun kwashe watanni 10 ba tare da sun miƙa ƙuduri ko ɗaya ba. Daga ƙetare kun ji cewa ƙungiyar tsaro ta NATO ta yi Allah wadai da harin da Iran ta kai wa Isra'ila tare da yin kira na ganin an kiyaye kare hare-haren domin gujewa zubar da jini. Karin maganar mu a yau cewa yake, gaba da gabanta aljani ya taka wuta. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Kabiru Sulaiman, sai wanda ya kuma tace su Mustapha Abdulmumin Gyaɗe-gyaɗe, sai Umar Isa Umar Sharaɗa Isa da da ku, sani da na karantu Khadija Bala Uba nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.